Ganduje ya ɗauki kwamanda ya kai shi kotu. To ai alhamdulillah, ranar Litinin kuma za mu shiga kotu, ina jin koran Talata. Don haka menene abin tsoro? Babu abin tsoro ga wannan. Kuma ni na gode wa Allah, irin gwamna irin na Kano yau a ce ya kai kwamanda ƙara. Ai ina da riba mai yawan gaske. Kuma dama irin wannan ai ita ce take watan fahimtar da mutum karan kwamanda ya kai tsaiko. Alhamdulillah. Don haka kotu ba wani abu bace. Babu abin da wani mutum zai iya min a duniya idan ka sa jami'an tsaro sun kama kwamanda. Iyakaci sannan ka ce a kai shi kotun da kake buƙata, saboda dan kana so kana ka tozarta shi. Ni kuma a siyasa duk abin da za a yi min, wallahi azimu ba a tozarta ni ba, in dai akan neman haƙƙin talakawa ne. To duk abin da za a yi min akan shari'a a yi min, a shirye nake, kuma ina cikin farin ciki. Ba matsoracin ɗan siyasa ba ne ni, ba a koya min siyasar tagarana ba. Siyasa aka koya min, ƙwararriyar siyasa. Yau Rimi ba a kulle shi ba, Allah ya gafarta masa. Sabo Bakin Zuwo, Allah ya gafarta masa, an kulle shi. Su Illa Ringim duk an kulle su, su Gambo Sawaba duk an kulle su, su Afsa Bayan Kareza duk an kulle su, su Babana an mani Inuwa duk an kulle su. Karewa mai girma shugaban Muhammadu Buhari an kulle shi. Yau an wayi gari yau shine shugaban Najeriya, bai hana Allah yi masa wannan ba. Yau Obasanjo an kulle shi, bai hana Allah yi masa shugaban Najeriya ba. To don haka dan an ce an kulle ni akan siyasa abun farin ciki ne. Kuma wannan shari'a ina tabbatar maka cewa da ƙarfin ikon Allah, Allah zai tabbatar da gaskiya da adalci. Kuma ina miƙa saƙo ga mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wallahi na kyauta wannan tsarin da Allah isa ka kai kwamanda ƙara. To in Allah ya so ya yarda, ni na ci riba amma kai ka faɗi. Amma abin da nake so, saƙon da nake so in miƙa masa, ina tabbatar maka duk abin da ka yi sai an maka a siyasa. Saboda abin da yasa kamar na faɗi wasu maganganu kwanaki, yaron nan Anwar shi ya ce ga abin da ya faru, gwamna ya ba da cin hanci, sannan gwamna ya karɓa. Anwar ne fa faɗa, ni ba kwamanda ba, a jaridu da ko'ina a duniya da kafofin yaɗa labaran ku duk an faɗa. Amma sai aka ce ai na zo na ci mutuncin gwamna. Mai na cin mutunci? Ai ba ni na faɗa ba. Ko kuma kamar wannan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar cin hanci da rashawa, Profesa Raɗa, shine kuma sakataren kwamitin, ya ce gwamnan Kano muna da caji mai yawa a kansa. Wani cajin tun yana kan gwamnati za a tuhume shi, wani cajin kuma sai ya bar gwamnati. To abin da nake ba gwamnatin tarayya shawara, tun daga yanzu idan zaɓe ya rage wata 6, to lalle su lura dukkan mutane da aka san cewa suna da irin wannan, to a rufe boda, a ƙwace fasfunan su. In ba haka ba gudu za su yi. Domin muna da labarin wasu ma sun yi nationality a wata ƙasa saboda sun san ba su shuka abin kirki ba. Kuma mutane suna son su, suna bin su sau da ƙafa saboda abin duniyar su. Don haka alhamdulillah, amma ina so in tabbatar wa da talakawa, kwamanda ba matsoraci ba ne, ɗanku ba matsoraci ba ne, yayanku ba matsoraci ba ne, babanku ba matsoraci ba ne, jarumi Allah ya yi ni. Shi yasa ina tabbatar muku wallahi ba zan ba ku kunya ba. In dai a kanku ne, to duk abin da isa mini na yarda rubutacce ne daga Allah, ba wannan isa ya dora min abin da Allah bai rubuta min ba a rayuwata. Don haka alhamdulillah, ni na ci riba. Yau kwamanda za su tsaya a kotu da shi da Ganduje. Ai riba ce babba a gare ni, karana ya kai tsaiko, kuma alhamdulillah rabbal alamina. Don haka ina jin kamar yadda na